Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Sarki Allah mai kowa mai komai, wanda ya ƙara bani dama domin sake kawo muku wani ƙayataccen labarin kamar yadda muka saba. Taken labarin namu na wannan lokaci shine Rugun Tsimi, kuma Firdausu Musa, wacce aka fi sani da Freedom, ita ce mawallafiyar wannan littafi. Sunana Zainab Mai Agogo. Nake cewa ku biyo mu mu shiga cikin wannan labari domin jin irin darasin da wannan mawallafiya take son ta isar ga al'umma. Marubuciyar ta fara labarin nata ne kamar haka. Tunda na dawo daga ɗebo ruwan safe nake kwance a gindin bishiyar daramin da ke tsakar gidanmu. Ba ni ce na farka ba sai da zafin rana ya fara gasa mini fatar jiki. Yayin da na kai wa cinya ta duka, na kori kudajen da ke baibaye da ni, sannan na ja buje na na take shi da kafata tare da ƙara mayar da idona na kulle. Muryar Asabe da na ji tana faɗin innarmu ga kulikulin na siyo ta saka na zabura na miƙe ina kallon su. Na saki hamma tare da gantsaro ƙirji, sannan na miƙe na juya musu baya yayin da na ɗage ɗan buje na wanda iyakarsa gwiwa tare da ware kafafuna na ɗan duka kaɗan na saki fitsari, sannan na saki bujen na juyo na sake zama a gefen daramin ina kallon saitin su ina lashe baki kamar wata tsohuwar mayya. Ciwake ya kai mini mazga ta ƙeya yana dariyar mugunta. Ya buɗe wagegiyar muryarsa ya ce, "Yanzu Rahila dan bala'i, jiya da kike lashe baki kamar wata tsohuwar mayya." Ko kallonsa ban yi ba har ya wuce ta gabana, domin azababbiyar yunwar da ke ciki na kadai ta isa a kira ta da bala'i. Har wani hautsinawa ciki na yake yi yayin da jiri ke niyyar kai ni ƙasa. Har ga Allah rabon da na sawa baki na abinci tun tuwon jiya da daddare. Na kai duba na ga Asabe da ke zaune kusa da mamanta. Tana kwasar dambun dawar da ya ji kuli-kuli da man gyaɗa hankalinta kwance. A hankali na riƙe gefen ciki na ina lashe baki. Wata zuciyar na kitsa mani cewa ina ma ni ce. Haba, ai da kwanan zan ɗaga in juye shi a bakina. Na lashe busassun laɓana ina kallon kwanan. Duk lahirin mutanen da ke cikin gidan babu wanda ya damu da ci na bare sha na. Kowa ya samu daga shi sai 'ya'yansa, yayin da ni kuma ko oho. Gefe guda kuma Rebecca ce zaune da yaranta suna cin sabuwar dahuwar da ta ji albasa wadda suka dafa da safe, sai kamshin daddawa ke tashi, wadda idan an so adalci tare da ni za a ci ta, saboda ni na samo tuwon da aka shanya shekaran jiya. Hararar da ta galla mani ce ta sa ni ɗauke idanuna daga kanta yayin da na haɗiye tsinkakken yawon da ya taru a bakina. Hankali na rarrafa kusa da maman Asabe domin ta fara Rebecca mutunci. Murya ƙasa ƙasa na ce, "Mama Asabe, ki taimaka ki san mani mana ko loma ɗaya ne. Kin ga ko tuwon safe ban samu ba. Innar cewa ke duk ta kwashe shi." Ta yi banza da ni kamar bata san da ni a gurin ba, yayin da na ƙara langwaɓe muryata ina faɗin, "Maman Asabe, an jima zan ɗebo miki ruwa, kuma zan miki tallar gyaɗa da daddare, kuma ba zan ɓatar miki da kuɗi ba. Sannan kuma gobe ma idan zaki girki zan lallaɓa na ɗebo miki karanci wake. Babu wanda zan bari ya ganni." Na ƙarshe maganar idona na kan lomar damban da Asabe ta ɗebo, yayin da nake ji kamar na faɗa cikin kwanan nata. Ta watso mini harara, sannan ta ɗebo cikin hannunta ɗaya ta dangwale mana a hannu. Ban damu ba na lashe, jikina har kyarma yake. Sai da na lashe hannuna sannan na tuna da wahalar da na janyo wa kaina akan loma ɗaya tak ta dambu. Fitowar babana riƙe da kwano a hannunsa ya saka na ɗan ji sanyi a raina. Na washe fararen haƙorana tare da buɗe kunnuwa ina jiran ya kwala min kira. Ba ƙarshe tunanina ba ya kwala mini kira da cewa "Zillaziya", dama sunan da yake kira na da shi kenan. "Matso kusa ki karɓi wannan sauran ki tanɗe." Na kwasa da gudu har ina tuntuɓe. Na karɓi kwanon da ruwa da wake ina juyawa da hannuna ganin duk ta jagwale. Wani uban wari ya dakar mana hanci. Na kau da kai gefe guda ina toshe hanci na. Da sauri na kalle shi tare da juyawa baya ina faɗin, "Wake kashi a nan?" Yake ce da dariya. Sannan ya kalli hannuna da ke riƙe da kwanon. Ni ma kallon sa na yi, sannan na kalli abincin tare da zumburo baki. Ya duko da kansa a hankali ya raɗa mini, "Ki sha kanwa tukunna sannan ki cinye, babu abin da zai faru. Idan kin dawo daga church gobe zan saya miki dambo da daddare." Nan da nan na gyaɗa kai ina washe baki saboda babban farin ciki na bai wuce in ci dambun dawa ba. A bakin ƙofar ɗakin sa na tsugunna na cinye wannan kwanan nan da buwa da waken wanda tashin warinsa kadai ya isa ya kumbura wa ɗan adam.
Da ciki. Na saki gyatsa mai shegen wari, sannan na miƙe na je na kwankwaɗi ruwa a bokitin ƙarfe wanda duk yayi tsatsa. Na wage baki tare da gantsare ƙirji na ina miƙa. Na matsa gefe guda na ɗaga buje na tare da ware kafafuna na saki fitsari a buna, sannan na saki bujen na ƙara matsawa gindin bishiyar na kwanta tare da ɗage ɗan ramutsatsiyar rigar da ke jikina, na fiddo ƙwaryar cikina da ke ƙara hawa-hawa kamar na sha yeast. Ina rayuwa ta ne a matsayin mutum, amma a zahiri bani da bambanci da dabba, domin ban san abin da ya dace ba, haka ban san wanda bai dace ba. A taƙaice dai bana iya bambance mai kyau da kuma mara kyau, domin duk abin da zan yi babu mai ce min na daina. Haka zalika ban san wani abu wai shi daɗin uwa ba, domin ban tashi na riske ta a raye ba. Kawai na tashi ne na ganna tsugunne a tsakar gidanmu. A gindin bishiyar daramin da ke tsakar gidanmu, a nan ne nake rayuwa ta da rana. Idan dare yayi kuma na matsa bakin ƙofar ɗakin Mama Asabe na yada kafafuwana. Babu zani ballantana tabarma. Wai ma a haka ita ce mai ƙaunata a cikin sauran matan babana. Ita ma a cewar ta sun yi mutunci ne da mamana lokacin da take raye. Shi yasa har take dan kara mana yan kayana na sawa a bayan kyauran ɗakin ta. Shi ma duk ranar Lahadi nake shiga idan zan canja kaya za mu je church. Ba kuma ita ce ta hana ni shiga ba, kawai dan bani da abin da zan yi ne a ɗakin, domin kayana ne kawai za su kai ni idan zan canja. To wankan ma ba damu na yayi ba, domin a cikin sati sau ɗaya kawai nake yin sa. Tsakanina da ruwa bai wuce in ɗaga kai in sha ba, sai kuma idan na yi kashi na wanke, shi ma sai idan akwai a kusa. Idan kuwa babu, miƙewa kawai zan yi in saki buje na na ci gaba da sabgogina. Maganar ɗan kamfai kuwa aje ta a gefe, domin ban taɓa sawa ba, sai dai in gan shi jikin sauran yaran gidan, shi ma ba kowa ba. Matan babana su uku ne. Rebecca ita ce uwar gida, kuma tana da yara guda shida, huɗu maza sai biyu mata. Akwai Yakubu, Ciwake, Dauda da kuma Tukur, sai mata. Dukkaninsu sun yi aure, akwai Hanne sai Salame. Sannan Mama Asabe wadda asalin sunanta Deluwa ita ce ta tsakiya, tana da 'ya'ya guda biyu daga Yahaya sai Asabe. Sannan amarya Ladiyo ita kan bata haihu ba domin bata da a gidan ba. Dududu bata yi shekara ɗaya ba. Gidanmu gidan yawa ne, akwai ɓangaren kannan babanmu da kuma yayyansa sai kuma kakanninmu. Shi yasa ko da yaushe baka taɓa raba shi da gulmace-gulmace, tsegumi da kuma munafurci. Kullum a hargitse yake, tashin hankalin yau daban na gobe daban. Yau idan ba a yi damba ba, to tabbas sai an yi cacar baki, wanda ya zame musu ɗabi'a kamar wasu karnuka. Babana kan babu abin da ya dame shi da harkokin cikin gida, ko da kuwa za ku kashe mutum a gabansa ba zai daga ido ya kalle ku ba, ballantana ka sa rai zai kula ka. Sai dai ya fi mayar da hankali ga abin da bai dame shi ba, wato harkokin tsakar gida. To a nan ne yake da ruwa da tsaki har sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Gashi kuma da shegin san abin duniya, zai ci naka amma nasa ba zai ciwu ba. Ba shi da wata sana'a da ta wuce noma, shi ma ba wata ta kirki ba. Sai in an kwashe amfanin gona a nan ne zaka ga tumalin hatsi ka rasa inda yake samo shi. Idan kuma an gama aikin gona suna cikin masu bin inuwa, idan ta ƙare su sake wata. Amma kuma baka taɓa raba shi da kuɗi, amma kuma babu wanda ya san inda yake samo su. Wani hali guda ɗaya da na fahimci babana da shi inda yana cikin gida shine yana mugun tsoron Mama Asabe, wataƙila ko dan ta cika masifa ne, domin ko kara ta gifta ta ce kar ya tsallaka, to wallahi ba zai je kusa da shi ba. Sau ɗaya tal ake ɗaura tukunya a gidanmu a rana, shi ma sai da daddare idan za a yi tuwon dawa miyar kuka, a zuba wa kowa ya ci ya ƙoshi, idan kuma ya rage da safe sai a yi karin kumallo da shi. Haka ma ba kowa ba ne yake samu, idan kuma bai ragu ba kowa ya ji da 'ya'yansa. Ni kuwa da bani da uwa, to abincin da babanmu ya rage jiya shi yake fito mani da shi in cinye kamar wata mayya. Muryar Mama Asabe ce ta katse mani dan guntun baccin da ya ɗauke ni. Na tashi a firgice ina wurga idanuwa, sannan na ja guntuwar rigata na rufe ƙwayar ciki na tare da muskutawa na saki tusa. Bokitin ƙarfe ta wallo mini tana faɗin, "Sanniyar gata, kin cikin kwanta sai bacci, to ki tashi ki cika alƙawarinki." Na marje idanuna ina miƙa haɗe da hammar wahala, sannan na tashi tsaye na juya mata baya, na ɗage bujina na ware kafafuwana na saki fitsari a bona, sannan na juyo na ɗauki bokitin ina faɗin, "Ke Maman Asabe, kin cika masifa, baccin ma ba za a bar mutum yayi ba, kuma ma ai sai da maraice na ce zan ɗebo miki bayan cikin wannan gantsareriyar ranar ba." Na ƙara shi maganar ina murguɗa mata baki. Ganin tayo kaina za ta dake ni yasa na kwasa da gudu na bar gidan gaba ɗaya. A hanya na har da Barnabas, babban ɗan mai gari, yana zaune kusa da mai rake suna taɗi. Ina gani na ya washe baki ya taso yana faɗin, "Rahila ta, ina za ki je cikin wannan kantsareriyar ranar?" Na dalla masa harara sannan na ce, "Baka ga bokitin ruwa ba ne a hannuna?" Ya ce, "Ruwa za a ɗebo?" Na murguɗa baki na ce, "A'a, abin da ya fi ruwa, wuta za ni na ɗebo." Yake ce da dariya tare da karɓe bokitin yana faɗin, "Rahila ta, ba dai magana ba, shi yasa nake mutuwar ƙaunar ki. Kin ga zauna nan ki jira ni, yanzu nan zan ɗebo miki." Ya ƙarshe maganar tare da shafo kwankwaso na wanda dama ɗabi'arsa ce muddin za mu haɗu. Na dalla masa uwar harara tare da bige hannunsa ina faɗin, "Kai wannan Barnabas ɗin ɗan iska ne."
Da in yi kushewa a nan ka kuma taɓa mana takasai, sai na kai ƙarar ga babanku. Dariya yayi yana faɗin, haba masoyiya ta Rahila, mu da muke shirin aure, menene dan na taɓa takassanki? Ni na so a ce har da ke za a yi daga ban sai baɗi na wannan mako. Ya tanɗe baki yana kallo na, sannan ya ci gaba da faɗin, wai da na kwashi gara. Na watsa masa harara na yi gaba abuna yayin da ya biyo ni har da ɗan gudunsa. Sai da muka jera sannan ya ci gaba da faɗin, jiya na cika wa babanki buhun masara na 37. Na kalle shi cikin rashin fahimta na ce, na menene? Ya washe baki tare da riko hannuna yana faɗin, ahab, ashe baki da masaniya kenan. Yo ai babanki ya mana alƙawarin zai bani aurenki idan kika cika shekaru 10, amma sai na bashi buhun masara 55. Shine jiya na bashi na 37. Kin ga saura 18 mu dinga kwana a ɗaki ɗaya ko? Kai ɗan iska ne? Na faɗa ina dalla masa harara. Ya buɗe baki yana faɗin, ke ba iskanci ba ne, soyayya ce, kuma ba za ki yi shekara guda ba sai da 'yar yarinyar mu mai kama da ke. Bokiti na na fusge na yi gaba bina ina tijara, ban ƙara tanka masa ba har da ɗebi ruwa na na koma gida. Na je ruwan na matsa kusa da maman Asabe ina faɗin, Mama Asabe, ashe Barnabas ɗan iska ne? Ta waro idanu tana faɗin, me yayi miki? Na yi ƙasa da murya na ce, kullum idan muka haɗu sai ya shafa mazaunai na, kuma yanzu da na fita cewa yayi wai baɗuwar haka muna kwance ɗaki ɗaya, har cewa yake wai ya so a yi shagalin daga bana sai baɗi da ni, wai da ya kwashi gara. Sai da ta juya ta ga babu kowa a kusa da mu, sannan ta yi ƙasa da murya a hankali ta ce, ke tafi can sakarai, ai ba sai baɗi ba, ko gobe idan ya sake miki irin wannan maganar ki tuɓe ɗan bujen ki ki ce ku shiga gona ku yi abin ku tun yanzu, sai ya baki kuɗi kawai, kin ga sai ki sayi dukkan abin da kuke buƙata. Na waro ido na ina kallanta yayin da na yi ƙasa da murya ina faɗin, da gaske kike kuɗi zai bani? Ta washe mana baki tana faɗin, ke tafi can, ko baki son ke ma ki dinga cin dambu da dahuwa da rana? Na kiɗa kai a hankali ina shafa ciki na. Ta janyo ni jikinta sosai tana faɗin, ai da haka kowa ke samun na kashewa, bare ma ke da babu kamar ki duk faɗin garin nan. Ki saki jiki kawai ki tara kuɗi, ki gani idan akwai wanda zai ƙara tsangwamar ki a gidan nan. Ai yarinya in dai kina da kuɗi kowa lallashin ki zai dinga yi. Sannan ki daina kwana a waje sai a ɗaki, amma sai ki dinga kawowa ina tara miki, kuma kar ki kuskura ki faɗa wa kowa ni na baki wannan sirrin. Wani daɗi ne ya kama ni, na washe baki na ina kallanta a hankali na ce, ni ma zan dinga cin abincin rana ina sanya sabbin kaya ko mama Asabe? Ta gyaɗa kai da cewa ƙwarai kuwa. Miƙewa na yi tsaye ina faɗin, ko in je yanzu mama, domin kin ga yunwa nake ji. Ta dawo da ni ta zaunar da ni tana faɗin, kin ga ki bari sai gobe da daddare idan mun dawo daga church lokacin kin yi wanka. Ni da kai na yi cike da farin ciki yayin da na fara lissafa abubuwan da zan saya a gobe. Tunowa da dambun da baba ya ce zai saya mini ya sa wani farin ciki ya ƙara lulluɓe ni, ga kuma kuɗin da mama Asabe ta faɗa mani yanzu. Tabbas ban taɓa tunanin tana ƙaunata irin haka ba. Ranar Lahadi babbar rana ce a garinmu, saboda haka tun da safe kowa ya tashi ya fara shirin tafiya coci, yayin da yara suke wanka, iyaye kuma suka ɗaura abin da za su ci da yaransu a coci. Na tashi na ɗebi ruwa a randa na zagaya bayan gidanmu, na watsa abuna babu ko sabulu. Sannan na shiga ɗakin mama Asabe na ɗauko sabon buje na baki tare da riga ta fara ta zuwa coci. A bayan rigar an rubuta sunana da manyan baki, wato Rahila. Na sanya sai warin tsami take, domin wancan satin da na dawo haka na ci kwaikwaye ta na tura a buhu ban wanke ba. Sannan na koma bakin dirimi na zauna ina ta muzurai ina jiran sauran mutanen su gama shiryawa mu tafi. Sai da suka gama shiryawa tsaf, sannan kowace ta fito janye da yaranta sun ci uban ashobe, sai kamshin sabulun wanka suke yi, yayin da ni kuma na bi bayan mama Asabe muka ɗunguma muka nufi cocin da ke gefen garinmu wanda dama ita muke zuwa duk sati. Tun da aka fara wa'azi ciki na ya fara yamutsawa yayin da na fara sakin gyatsar magwas, har aka kare aka so mu addu'o'i ban daina ba. Da aka gama addu'o'in muka rufe idanuwanmu, sannan aka saki sauti, kiɗa ya karaɗe gaba ɗaya cocin. Nan da nan ko muka soma waƙe-waƙen mu kamar yadda muka saba. Kasa jurewa na yi yayin da na buɗe ido na ɗaya na kalli maman Asabe da ke zaune kusa da ni. Na tabbatar da idanun ta rufe suke, sannan na buga ciki na na ji kamar sautin ganga. Na yatsa na fuska ina ƙoƙarin danne tusar da ke niyyar fitowa tare da mayar da ido na na rufe tsaf. Na saki gyatsar magwas mai ɗan karan wari. Dan muskutawar da na yi da niyyar in gyara zama, tusa ta kubuce mini mai shegen ɗoyi da ƙara. Da yake ba wannan ne karo na farko da na fara tusa a coci ba, domin duk wanda ke zuwa cocin ya saba da irin wannan shegiyar tusar tawa mai ɗan banzan ɗoyi da ƙara. Don haka babu wanda ya daina abin da yake yi bare ya juya ya kalle ni, sai dai toshe hanci da mutane kawai suke yi. Ni kam ko buɗe ido na ban yi ba, haka na ci gaba da waƙa ta hankali kwance domin na ɗan samu sassaucin cikin nawa. Warin bai gama fita ba na sake muskutawa na saki wacce ta fita farko ƙara da ɗoyi. Wani sanyi ne ya ratsa ni tare da sa'ida yayin da na ji kamar an sauke mini wasu kaya, har ban san lokacin.
Da murmushi ya sabace min ba. Yesu shine abin da wasu daga ciki suka faɗa tare da juyowa suna kallo na. Duk lokacin da na saki tusar sai na ji wani daɗi na ratsa ni. Don haka na saki jiki na dinga jerar su babu kakkautawa. Ganin abin ba mai karewa ba ne yasa fasto ya kalle ni, hannunsa a saman hanci yana faɗin, "Rahila, fita waje." Ko kallonsa ban yi ba, na ƙara muskutawa na saki wata, sai dai bata yi warin taɗa ba. Ni kan wallahi ko a jikina, saboda ni kaɗai na san sauƙin da nake ji idan na yi ta, kuma na tabbata kowa ya san daɗin tusa, bare ma idan cikin ka ya kumbura. Mama Asabe, ya faɗa haɗe da nuna mata ƙofa. Ta zunguro ni da hannu tana dalla mana harara kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Ni ma kallon ta na yi, na harare ta ƙasa ƙasa, sannan na miƙe ina turo baki na fita. Na samu guri a bakin cocin na yi zamana ina jiran a gama su fito mu koma gida. Mintuna kaɗan fasto ya zagayo ta ƙofar baya, ya dinga ya fito ni da hannu haɗe da nuna min biskit. Har kyarma nake. Na isa gurinsa ina lashe baki saboda ko karin kumallo ban yi ba. Ya janyo hannuna, murya ƙasa ƙasa yana faɗin, "Rahila, you are very special." Na mika masa hannu ina washe baki. A hankali na ce, "Bani." Ya riko hannuna yayin da ya washe wagegen bakinsa, ya make kafaɗa, sannan ya ce, "Later. Yesu na tunatar da ni spirit ɗin da ke jikinki wanda ke sa ki tusa kowane lokaci idan kika zo church. Zan yi komai saboda ke, don haka ki ɗage bujenki a yanzu ki juya, zan fitar miki da shi." Duk da na san babu kyau yi wa pastor rashin kunya, amma a haka na harare shi sama sama, sannan na ce, "Ƙarya ne, ƙarya ne, ai rabuwa da wake na ci jiya da rana. Shi yasa ciki na ya kumbura nake ta faman tusa." Ya girgiza kai yana faɗin, "Rahila, har yanzu ke ƙarami ne, ba za ki gane ba. Idan ka fara tusa a gaban Yesu to har ka mutu ba za ta bar ki ba. Wannan biskit ɗin naki." Ya fito biskit ɗin ya nuna mata. Ba ɓata lokaci na ɗage buje na tare da washe fararen haƙora na ina kallon sa, sannan na juya masa baya ina kallon bango. Har kirma yake wajen ƙoƙarin kai hannunsa jikina yana faɗin, "May the spirit." Wani zafi na ji lokacin da yake ƙoƙarin tura yatsa a gurin fitsari na, don haka na fashe da kuka tare da juyowa ina tambayarsa, "A duwawu tusar ke fitowa, me ya kai hannunka gurin fitsari na?" Ya ce, "Waye baki damar ki?" Na dakatar da shi jin zai mani wani yare da ban san da zaman sa ba, na ce, "Ba wani nan, me ya kai hannunka gurin fitsari na?" Ganin za a iya jiyo kuka na ya sa shi saurin toshe mana baki da hannunsa yayin da ya saki wani jayiran murmushi yana faɗin, "Keep silence. Ina so na taimake ki ne, ko ba kya so a cire miki aljanin da ke sa ki tusa?" Na dalla masa harara ina faɗin, "Ƙarya ne." Kallo na yayi ya ɗaure fuska, sannan ya ce, "If you misbehave." Na katse shi ta hanyar faɗin, "Kai ka san me kake faɗa, ko ka taɓa gani na a boko?" Muryar Mama Asabe da na jiyo tana kwala mani kira daga waje ya katse mana sauran zance na, yayin da na kalle shi ƙasa da sama tare da mika masa hannu. A hankali na ce, "Ni ba na abuna, tunda ba kai ka bani ba, cewa kai Yes ya ce a bani." Bai ce mani komai ba, ya mika mani biskit ɗin yayin da na ruga da gudu ina faɗin, "Gani nan, Mama Asabe." Uban rankwashi ta kai mana aka tare da murɗe kunnuwa na tana tambaya ta, "Uban waye ce ki mana tusa?" Cikin jin zafi na ce, "Ita ce ta fito da kanta, Mama Asabe. Ina ta mayar da ita amma sai da ta kubuto. Ki sakar mani kunne tun kafin ya cire." Ganin katon biskit a hannuna ya za ta saki kunnen nawa tare da kwacewa tana faɗin, "Ina kika ɗauko shi? Da akwai saura, maza ki ƙaro kafin mutane su fito." Na hangame baki ina kallon ta, da ƙarfi na ce, "Ba ɗaukowa na yi ba, bana aka yi." Cikin sauri ta ce, "Wane ne ya baki?" Da ƙarfi na ce, "Fada." Zaro idanuwa ta yi yayin da ta yi ƙasa da murya ta riko hannuna, sannan ta ce, "Me kika faɗa masa?" Na girgiza kai tare da watsa hannuwa na, sannan na ce, "Ban ce masa komai ba, shine kawai ya bani kyauta." Ta kai mana rankwashi a tsakiyar kai, sannan ta jefa biskit ɗin a jakarta yayin da ta koma cikin cocin da gudu tana faɗin, "Ba za ki ci wannan albarkar ba, ta Asabe ce ita kaɗai." Mai sauraro, anan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rugun Tsimi wanda Firdausi Musa Freedom ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa tsakanin Mama Asabe da kuma Rahila mai tusa.
Wayar Bullet Media gaishe da ku, tashar zamani ta YouTube na watan bai. Masoyan Zainab mai agogo gaida ku.